علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بايعك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan yammaci na ranar Talata, wanda a yau watan Ramadan yana da kwana 27, hijira 1436, wanda ya zo daidai da 14 ga watan bakwai, miladiya 2015. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, har yanzu muna cikin Suratul Kahf, inda insha Allahu ta'ala muka tsaya kan aya ta 21. A yanzu za mu tashi kan aya ta 22. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا.
Na'am. Bayan labarin waɗannan samari ya yaɗu a cikin gari da abin da ya gudana, sai Allah yake hakaito mana abin da za a faɗa, za a tattauna dangane da su. Akwai maganar adadinsu, cewa mutum nawa ne. Allah yana cewa sayaquluna salasatun, za su ce samarin nan guda uku ne. Rabi'uhum kalbuhum, na hudunsu shine karansu. Wa yaquluna khamsatun, suna cewa samarin nan su biyar ne. Sadisuhum kalbuhum, na shidansu shine karansu. Rajman bil ghaibi, Allah ya ce suna yin wannan jifa cikin gaibu, ma'ana suna faɗa lalibe cikin abin da ba sani ba. Wa yaquluna, suna cewa sab'atun, su bakwai ne. Wa saminuhum kalbuhum, na takwas shine karansu. Qul, ka ce, rabbi a'lamu bi iddatihim, Ubangiji na shine ya san adadinsu, shine mafi sani da adadinsu. Ma ya'lamuhum illa qalil, ba wanda ya san adadinsu sai ‘yan kaɗan. Fala tumari fihim illa mira'an zahira, kada ka yi jayayya dangane da lamarinsu, kada ka yi jayayya a cikinsu, illa mira'an zahira, sai dai jayayya da take mabayyaniya, abin da yake a fili. Wala tastafti fihim minhum ahada, kada kuma ka nemi fatawar wani a kansu, kowaye kada ka tambaye wani a kansu. Wannan aya Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki yana ba mu labarin saɓanin mutane dangane da yawan Ashabil Kahfi. Allah ya hakaito mana maganganu guda uku. Guda biyu Allah ya faɗi, ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da amsa ko kuma ya yi ishara zuwa ga rashin ingancin waɗannan maganganu guda biyu. Magana ta uku Allah ya bata haka kurin, bai ce ba haka ne ko ba haka ba ne. Da Allah ya ce sai ya na za su ce, ana an yi saɓani suwaye za su yi wannan magana. Wasu suka ce su ne annasara, wasu suka ce su ne al-yahud, Yahudawa.
Ibn Ashur yayi ishara ga cewa a'a, tunda labarin su ya riga ya yaɗu a gari, to za a yi waɗannan maganganun. Tunda yanzu manzon Allah ya riga ya ba da labarin su, to kuma dama ahlul kitab suna da wani abu dangane da su, suna da labarin su, da haka za su tattauna kan adadin su. Sai Allah yake cewa sai yaquluna salasatun, za su ce su uku ne, rabi'uhum kalbuhum, na hudun su shine karansu. Wannan magana ta farko kenan, su uku ne, na huɗu shine kare. Wa yaquluna khamsatun, suna cewa kuma su biyar ne, magana ta biyu kenan. Sadisuhum kalbuhum, na shidan shine karansu. Sai Allah ya ce rajman bil ghaibi, jifa a cikin gaibu, ma'ana qaulan bila ilmin, magana ce ba ilimi, kurin dai ana faɗa ne da ka. A nan rajman jifa fil ghaibi cikin gaibu shine kamar mutum ya jefa a wurin da bai sani ba zai dace ga abin da yake so ya jefa ko ba zai dace ba. Misali yanzu cikin duhu sai kana so ka jefi wani abu amma cikin duhu, kaga za ka jefa ne baka sani ba, wala Allah ka samu abin, wala Allah ba za ka samu ba. Shine rajman bil ghaibi, jefa ne suke yi amma ban san inda jefan zai fada ba, magana ce suke yin ta ba da ilimi ba da ka. Anan malamai na cewa kun ga waɗannan maganganu guda biyu Allah ya sifata su da cewa rajman bil ghaibi. Magana ta uku sai Allah ce wa yaquluna sab'atun, suna cewa su bakwai ne, saminuhum kalbuhum wa saminuhum kalbuhum, na takwas ɗinsu shine karansu. Wannan magana Allah bai ce rajman bil ghaibi ba, sai Allah ya shiru a kanta. Da haka mafi yawancin malamai in ka duba littafan tafsiri sukan ce wannan ya nuna adadinsu su takwas ne, a su bakwai ne, karansu shine na takwas. Dalili suka ce Allah bai soke wannan magana ba, tunda da ba daidai ba ce Allah zai soke ta kamar yadda ya soke biyun da suka gabata. Kamar faɗin Allah wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alaiha aba'ana wallahu amarna biha. Idan suka aikata alfasha sai su ce wajadna alaihi aba'ana, wajadna alaiha alaihi aba'ana, wajadna alaiha aba'ana, alaihi ko alaiha, wajadna alaiha aba'ana, mun sami iyayenmu akan wannan alfasha din. In suka yi alfasha suka yi banna sai su ce iyayenmu ka samu suna yi, wallahu amarana biha, kuma Allah ne ya umarce mu da haka. Kun ga abubuwa biyu suka faɗa ko? Abu na farko iyayen su na yi, abu na biyu Allah ne ce su yi. Sai Allah ya ce qul inna Allah la ya'muru bil fahsha. Sai Allah ya raddin maganar ta biyun, ka ce Allah baya umarni da alfasha, ma'ana magana cewa iyayen suka samu akai wannan haka ne, amma cewa wallahu amarana biha ba haka ba ne. Qul inna Allah la ya'muru bil fahsha, sai Allah ya kora wannan. Suka ce to a nan da Allah ya ce sayaquluna salasatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum, sai Allah ya ce rajman bil ghaibi. Sai ce wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, suna cewa bakwai ne, na takwas ɗinsu shine karansu. Sai Allah bai ce komai ba sai ya shiru. Da haka suka ce wannan ya gwada su takwas ne, a ma'ana su bakwai ne, kare shine na takwas ɗinsu, tunda Allah bai soke wannan magana ba. Sai Allah ya ce ƙul, ka ce ya Rasulallah, rabbi ubangiji na a'lamu bi iddatihim, shine ya san adadinsu. Haƙiƙanin adadinsu Allah ne ya sani, ba wani wanda zai faɗa adadin sai Allah. Allah ne ya san haƙiƙanin adadinsu. Ma ya'lamuhum illa qalil, ba kuma wanda ya sani sai ‘yan kaɗan. Ya nuna akwai kaɗan da suka sani kenan. Abdullahi ɗan Abbas an rawaito da gare shi yana cewa ni ina cikin kaɗan ɗin. Sai yake cewa su bakwai ne, na takwas ɗin su karansu. To wannan a nan wasu malamai a irin kwakwale-kwakwale da suke yi suka ce a nan idan mun duba da Allah ya ce sayaquluna salasatun rabi'uhum kalbuhum, bai ce wa rabi'uhum ba, bai kawawun ba. Sai ce wa yaquluna khamsatun, sai ce sadisuhum, bai ce wa sadisuhum ba. Sai ce da ya zo gabe ce wa yaquluna sab'atun, sai ce me wa saminuhum. Sai suka ce dama Laraba in za su yi kirge, in suka ce sitta saba'a sai su ce wa samaniya, sai suka wawun. Sai suke cewa wannan ita ce wadda ake kira wawu samaniya, wawun ce da take zuwa yayin da lissafi ya cika takwas. Haka wasu daga cikin malaman nahu suka faɗa, duk da Ibn Ashur ya hakaito cewa waɗannan ana ce musu da'afatun nuhat, masu kamar launi cikin nahu ko wani abu makamancin haka. Suka daɗa ƙarfafa maganar su cewa Banda nan ma Alkur'ani ya zo da wawu samaniya. Can cikin suratul Tauba Allah ya ce at-ta'ibuna, al-abiduna, al-hamiduna, as-sa'ihuna, ar-raki'una, as-sajiduna, al-amiruna bil ma'rufi wan-nahuna 'anil munkar. Suka ce da Allah ya jero sibobi bakwai duk ba wawun, sai da ya zo ta takwas sai Allah ya kawo wawun. Suka ce da ta ƙara zuwa a cikin Alkur'ani da Allah yana magana ƙofofin wuta da ƙofofin aljanna. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha, sai Allah ya ce mai futihat abwabuha. Kaga ba a ce wawun ba, dan ƙofofin jahannama bakwai ne. Da aka zo kan aljanna, wasiqal ladzina taqaw ila rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Suka ce aka wawun dan ƙofofin aljanna takwas ne. Wannan suke kira wawu samaniya. Suka ce har wa yau dai a cikin Alkur'ani ta zo da Allah ya ce asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin sa'abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara. Sai suka ce a nan ma ta zo a na takwas. To wannan dai duk kamar yadda Ibn Ashur yake faɗa, wannan nukuta ce, ma'ana wata fa'ida ce da ake kwakulowa, amma ba lallai abin ya zama haka yake ba. Suka ce ai inda haka ne to ai akwai gurin da Allah ya jero abu guda takwas kuma bai kawo wawun ɗin ba. Huwallahu allazi la ilaha illa hu al-maliku al-quddusu as-salamu al-mu'minu al-muhaiminu al-azizu al-jabbar, sai me? Al-mutakabbir. Bai ce wal mutakabbir ba. Suka ce to kaga wannan lissafin naku ya kwanci kenan. To da haka dai kamar da Ibn Ashur ya faɗa, kurin wannan nukta ce dai ake faɗa min babin nukat, ya ce ana hakaito ta amma ba a dogara akan ta ko wani abin da ya kama da haka. Yace kamar fure ne, ka zo ka tadda fure a jikin bishiya, fulawa ko a mai kanshi, ya ce za dai ka shaka amma ba za ka cira ba, ai in ka cira ya lalace. Ce to shi ma wannan abin za ka gani dai za ka karanta ka wuce, amma ba wani abu ne da za ka ɗauka. Haka ya faɗa. Da haka a nan suna cewa ita ce wannan wawun ɗin a nan da Allah ya maganar rabi'uhum salasatun rabi'uhum kalbuhum, da ya ce khamsatun sadisuhum kalbuhum, sab'atun sai ce wa saminuhum kalbuhum. Sai Allah ya ce qur rabbi a'lam bi iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil fala tumari fihim. Allah ya ce kada ka yi jayayya a cikin su illa mira'an zahira, sai dai zayayyar da take a fili, ma'ana sahlan hayyinan, abu ne wanda yake a fili wanda yake baya buƙatar wani shakka a kai, saboda babu wata fa'ida cikin jayayya dangane da su. Wala tastafti fihim minhum ahada, kada kai fatawa dangane da su ka tambaye wani, fa innahum la ilma lahum bidhalik, ba su da ilimi a kansu, illa ma yaqulunahu min tilqa'i anfusihim. Duk wanda ka tambaya abin da ya sani shi zai faɗa kurin karan kanshi, rajman bil ghaibi, yana jeba cikin gaibu ba tare da wani dalili ba. Kai kuma ya Rasulullah, gaskiya ta zo maka daga wajen Allah. Allah ya ce nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi, haka baya buƙatar ka tambayi wani. Malamai yana cewa ƙarƙashin wannan ya nuna in za ka yi fatawa ana son ka tambayi wanda ya sani. Kada ka tashi yin fatawa ka tambayi wanda bai sani ba ko wanda yake jahili. Duk in za ka yi fatawa to yi fatawa ga wanda ya sani. Allah ya ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, ku tambaye ma abuta sani in ba ku sani ba. Da haka ana yin tambaya ne ga wanda ya sani. Anan sai aka rubiya manzon Allah ko ba aka ce ma kada ya tambaye kowa. Allah ya riga ya bashi labarin da abin da ya kamata a faɗa masa. Anan Allah bai magana sunayensu ba. Wasu malamai sun ta ƙoƙarin ma su ce shi kan shi karansu ga kalan shi ga sunan shi, duk wannan Allah bai ambata ba. Za mu bar shi yadda Allah ya bari, domin da wani abu ne mai fa'ida da Ubangiji ya gaya mana. Amma tunda Allah bai gaya mana ba, to wani abu ne da sanin shi ba a buƙatar mu sani, kuma sanin shi ba zai ƙara mana komai ba, kamar yadda rashin sanin shi ba zai rage mana komai ba. Sai Allah ya ce wala taqulanna li shay'in.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا
Daga nan sai Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga ladabi yayin da ya nufin yin wani aiki, yayin da ya nufin ya aikata wani abu a gaba, Allah ya bashi yadda ya kamata ya yi, ladabin da ya kamata ya tafi a kai. Ana shirya, ana fuskantar da magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma mu al'ummarsa mun shiga cikin wannan umarni. Wala taqulanna li shay'in, kada ka ce wa wani abu, kada ka faɗa dan aikata wani abu, inni fa'ilun zalika gada, ka ce zan yi abu kaza in an jima, zan yi abu kaza nan gaba, illa an yasha Allah, face sai in Allah ya so. Wazkur rabbaka idza nasit, ka ambaci ubangijinka idan ka manta. Wa qul, ka ce asa an yahdiyani rabbi, ya kusata ubangijina ya shiryar da ni, li aqraba min hadha rashada, ga abin da yafi wannan zama shiriya. Anan da yawa malaman tafsiri suna hakaito waccan kissar da muka ambata daga Abdullahi dan Abbas, wanda sanadinta bai inganta ba, cewa lokacin da waɗannan mushrikai suka dada gurin Yahudawa, Yahudawa suka ce ku tambaye shi abubuwa guda uku, idan ya gaya muku shi annabi ne, in bai gaya muku ba shi ba annabi ba ne. Suka zo suka tambaye manzon Allah dangane da ashabul kahf da arruh, dangane da abin da ya shafi rai da kuma abin da ya shafi Zulqarnain. Sai manzon Allah ya ce ku je gobe zan ba ku amsa. To bai ce insha Allahu ba, sai wahayi ya yanke bai sauka ba har tsawon kwana 15, har sai da annabi ya shiga damuwa, sannan sai wahayi ya sauka. To shine suka ce shine dalilin saukar wannan aya. Galibin malaman tafsiri suna ambato wannan a ƙarƙashin wannan aya, amma dai sanadin ita waccan kissa ɗin bai inganta ba. Anan Allah yana cewa wala taqulanna li shay'in, ai kada ka faɗa li shay'in, lamun ɗin nan ai li ajli shay'in, kada ka faɗa dan kana nufin zaka aikata wani abu, ka ce inni fa'ilun zalika gadan, ka ce ni zan yi wannan in an jima. Gadan a nan ba yana nufin gobe ba, tunda in ka mazara ka ce ni zan yi gobe, kada ka ce sai in ka ce insha Allah. Kenan idan misali ya niyya zai yi abu in an jima da magariba, ba zai ce insha Allah ba kenan. Da haka gadan a nan ana nufin ma yustaqbalu min zamani, zamanin da zai zo nan gaba, sawa'un gobe ne, jibi ne, gata ne, in an jima ne, da ana kiran shi gadan. Wani mawaƙi na cewa wa a'lamu ilmal yawmi wal amsi qablahu walakinnani an ilmi ma fi gadin ami. Wa a'lamu ilmal yawmi, na san abin da ake yau, wal amsi qablahu, na san abin da ake jiya, walakinnani, amma ni, an ilmi ma fi gadin, in san abin da za in an jima, ami, makaho ne, ban sani ba. Kun ga a nan labazin gadan ya zo a matsayin abin da za in an jima. Don haka a nan kada ka faɗa yayin da za ka yi wani abu, ka yi niyyar yin wani abu, ka ce kullum zan yi kaza, illa an ya sha Allah, face sai in Allah ya so. Ma'ana ka ce zan yi kaza idan Allah ya so, sai ka ce insha Allah, ka allaka abin da mashi'ar Allah. Ai la taqulannahu illa bi insha Allah, kada ka ce zan yi kaza sai in Allah ya so. To wannan ladabi ne Allah madaukakin sarki ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma mu ma al'ummar sa mun shiga cikin wannan. Hadisi ya inganta, Annabi Sulaiman alaihi salam yana da mata 100, sai yake cewa yana da mata 90, a wata riwaya 70, yake cewa zan kewaya su a cikin wannan dare, ma'ana zan kusance su cikin wannan dare gaba ɗayansu, kowace za ta haifi mujahidi, za ta haifi ɗa da zai yi jihadi akan tabarkin Allah. Haka Annabi Sulaiman ya faɗa, bai ce insha Allahu ba. Da haka da ya kewaya su gaba ɗaya, sai duk gaba ɗaya ba wadda ta zo da yaron, ba wadda ta haihu, sai guda ɗaya ita kuma ta zo da rabin mutum, ma'ana bai zo cikakke ba. Saboda me? Saboda bai ce insha Allahu ba. Kamar yadda manzon Allah ya faɗa cikin hadisi, ya ce wallazi nafsi biyadihi law qala insha Allahu lam yahnas wa kana darrakan li hajatihi. Da ya ce insha Allahu da ba wani abu kan shi, da kuma bukatarsa ta biya, da ya samu dukkan yara ɗin, da kowace sai ta haifi ɗa namiji da zai zo yi jihadi. To amma da ya manta bai ce insha Allahu ba, sai ya zama na ba wadda ta zo da ɗa ɗin sai guda ɗaya, ita ma ta zo da rabin ɗa. To wannan yana nuna mana mahimmancin faɗin insha Allahu yayin da mutum ya yi nufin zai wani lamari, ya mai da lamarin zuwa ga Allah. Sai Allah ya ce wazkur rabbaka idza nasit, ka ambaci ubangijinka idan ka manta. A nan sai suka ce abin da ake nufi in ka manta baka ce insha Allahu ba, to in ka tuna ka ce insha Allah. Shine ma'ana wazkur rabbaka idza nasit.
Ma'ana ka ce zan yi abu kaza in an jima, sai ka manta baka ce insha Allahu ba, to in ka tuna ka ce insha Allah. Suka ce shine abin da ayat take nufi. Wannan shine kaulin jamhurin malamai. Akwai Abdullahi dan Abbas, akwai Al-Hasan Al-Basri, akwai Abul Aliya da sauransu. To me amfanin a nan idan ka ce insha Allahu, idan rantsuwa ce, shin wannan insha Allahu din za ta hana kai kafara? Anan malamai sun tattauna. Ana rawaito riwaya daga Abdullahi dan Abbas, ya ce wanda ya rantsuwa zai yi abu, ya hada da insha Allahu. Idan magana malamai na cewa idan mutum ya yi rantsuwa zai yi abu, sai ya faɗi insha Allahu, ya ce misali, ya ce wallahi in an jima zan yi kaza insha Allahu. Kun ga ya yi rantsuwa a kai, sai in an jima bai yi ba, suka ce ba zai kafara ba, tunda ya allaka abin ga mashi'ar Allah. To yaya idan bai faɗi insha Allahu ba sai da aka samu gab, ya ce wallahi in an jima zan yi kaza, can bayan wani lokaci, bayan awanni sai tana sai ce insha Allah. Shin insha Allah ɗin nan za ta ɗauke mai kafara ko ba za ta ɗauke ba? To a nan ne ake hakaito cewa Abdullahi dan Abbas ya ce ba zai yi kafara ba matuƙar dai yayi togaciya ko da bayan shekara ɗaya ne. To amma nan magana tana da rauni, magana ce mai rauni, ba ta da ƙarfi. Wasu ma suka ce ba haka Abdullahi dan Abbas yake nufi ba, saboda inda haka ne to da babu kafarar rantsuwa. Da mu je ce wallahi zan yi kaza, can bayan kwana 5 tana ce insha Allahu, da zai zama babu maganar kafarar rantsuwa. Da haka suka ce ita insha Allahu tana hana kafara idan an yi ta a haɗa a gurin, an yi ta a majalisin. Wasu suka ce in ɗan gab ɗin da aka samu ba mai yawa ba ne, ɗan gab ne ɗan ƙarami, to babu laifi. Amma matuƙar an ɗau lokaci, to ko an faɗa, faɗin ta yana da amfani. A nan wazkur rabbaka idza nasit, ka ambaci ubangijinka idan ka manta ka faɗe ta, sai zama faɗin ta ya zai ma'ana ka bi wancan ladabi ɗin, zai zama baka yi abin da Allah ya hana ba tunda ka faɗa ɗin, amma ba za ta ɗauke ma kafara ba irin rantsuwa kai. Shi yasa wasu malamai suka ce wannan ma ayar ba ta ma magana abin da ya shafi rantsuwa, za a yi kafara ko ba za a yi ba. Nan dai tana koya min ladabin ka ambaci Allah, ka ce insha Allah yayin da za ka yi wani aiki. Fassara ta farko kenan, suka ce wazkur rabbaka idza nasit, ka ambaci ubangijinka idan ka manta, ma'ana in ka manta ka tuna ka ce insha Allah. Sai wasu suka ce a'a, ai wazkur rabbaka idza nasit bai da ma alaka da gabar ayar ta farko. Abinda ake nufi idan ka manta wani abu, kai mantuwa, to ka ambaci Allah, domin mantuwa daga shedan ne. In ka ambaci Allah sai ya tafiyar da shedan, sai ka tuna. Kun ga yaron Annabi Musa alaihi salam, kamar yadda za mu karanta nan gaba cikin wannan sura, da Annabi Musa ya ce atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba, ka mana abincin mu mun gaji. Sai ya ce qala inni nasitul hut, qala ara'aita idh awayna ila sakhrati fa inni nasitul hut wa ma ansanihu illa ash-shaytanu an azkura. Ba wanda ya mantar da ni shaytan ne. Wanda yake gwada kenan shaytan ne yake kamantuwa. To da haka idan shaytan ya zo ya kamantuwa, me ya maganin kore shi? Ka ambaci Allah. Istahwaza alaihim ash-shaytanu fa ansahum zikrallah wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da dhikra ma al-qaumi zalimin. Duk wanda yana da kenan mantuwa daga shaytan ne. Sai suka ce to a nan wazkur rabbaka, ka ambaci ubangijinka idza nasita, idan kai mantuwa. Da haka da mantuwa ta bari ka ce a sai ka ambaci Allah, sai ka ambaci Allah madaukakin sarki, ka kira sunan Allah. Suka ce abin da ayat take gwada kenan. Tafsiri na uku yana da rauni. Suka ce wazkur rabbaka idza nasit, ka ambaci ubangijinka idza nasita, idan kai fushi. Anan nisyan suka ce ma'ana al-ghadab. Sai dai tafsiri ne wannan da yake yana da rauni kamar yadda Allamatu Shanqiti ya ambata. Wasu kuma suka ce wazkur rabbaka idza nasit, ka ambaci ka tuna ubangijinka in kai mantuwa, ma'ana ka yi sallah idan ka manta ta, sai ka tuna ta to ka yi ta. Ma'ana salli sala allati kunta nasiyan biha inda zikrika laha, in ka tuna sallah sai ka yi. Wanda dama ya zo a hadisi duk wanda ya manta sallah to yayi ta lokacin da ya tuna ta. Amma dai fassara farko da muka ambata ita ce fassarar jamhurin malamai, cewa ka ambaci Allah ka ce insha Allah yayin da ka tuna. Wa qul, ka ce asa an yahdiyani rabbi, ya kusata ubangiji na ya shiryar da ni, Li aqraba min hadha rashada, ga abin da yafi wannan zama shiriya. Wasu ka ce ana nabin manzon Allah ya faɗi wannan, ya haɗa gaba ɗaya ce insha Allah, kuma ya ce asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadha rashada. Wasu ka ce a ma'anar shi idan an tambaye ka wani abin da baka sani ba, to ka mai da lamari zuwa ga Allah, ka koma zuwa ga Allah, sai Ubangiji ya datar da kai zuwa ga abin da yake na daidai. Da haka wannan aya tana gwada mana mayar da ilimi zuwa ga Allah. Duk yayin da aka ce meye kaza, in baka sani baka ce wallahu a'lam. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tare da sahabbai, in ya tambaye su abu sai ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne suka sani. Amma yanzu bayan manzan Allah ya kaura ya bar duniya, ya yi wafati, duk abin da aka tambaye ka abin da ya shafe ma'ana lamari wanda yake na gaibu, ka ce wallahu a'lam. Tambaye ka cewa wannan dabbar kana ganin ko za ta haihu nan da kwana kaza, ka ce wallahu a'lam. Kana ganin ko za mu samu ruwa wannan damana za a yi ruwa, wallahu a'lam. Tunda wannan Allah ne kaɗai ya sani. Wasu malamai suka ce in mas'ala ce ta addini baka sani ba ka tambaye ka, to ba laifi ka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, domin maza Allah ya shi zai karantar da addini din. Amma in mas'ala ce ba ta addini ba, ta shafi wasu abubuwa na rayuwa, to sai ka ce Allahu a'lam. Da haka dai ana so ka mai da ilimi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ayar babba abin da take karantar da mu mayar da ilimi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki dai yayin da aka bijiran maka da wani abin da baka sani ba. Sai Allah ya ce walabisu.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. قل الله أعلم بما لبثوا، له غيب السماوات والأرض، أبصر به وأسمع، ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا.
Daga nan sai Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labarin adadin kwanakin da suka zauna cikin wannan kogo. Allah ya ce wa labisu fi kafihim, sun zauna a cikin wannan kogon nasu, an danganta kogo zuwa gare su domin suna cikin kogon. Salasa mi'atin sinina, shekara 300, wazdadu tis'a, suka ƙara tara a kai. Qulillahu a'lam bima labisu, kace Allah ne mafi sanin adadin abin da suka zauna. Lahu ghaibu samawati wal ard, gaibu abin da yake gaibu na sammai da kasai na Allah ne, Allah ne kadai ya sani. Absir bihi wa asmi, mamakin ji na Allah madaukakin sarki, ma'ana Allah yana ji fiye da yadda yake zato, fiye da yadda kake tsammani. Wa asmi, Allah yana ji, yana gani, yana ji. Ma lahum min dunihi min waliyyin, ba su da wani majibinci koma bayan Allah. Wala yushriku fi hukmihi ahada, kuma baya tarayya ya hada da Allah da wani a cikin hukuncin Allah. Anan Ubangiji yana ba mu labarin gwargwadon abin da suka zauna cikin wannan kogo. Allah ya ce wa labisu fi kahfihim, sun zauna a cikin wannan kogonsu tun daga lokacin da Allah ya kwantar da su har zuwa lokacin da Allah ya tayar da su. Tsawon wannan lokuta sun zauna salasa mi'atin sinina, shekara 300, wazdadu tis'a, suka ƙara tara a kai. Dan galibin malaman tafsiri suna cewa a nan Allah ya faɗi lissafi guda biyu ne. Akwai lissafi na as-sana ash-shamsiyya, akwai lissafi da as-sana al-qamariyya. Sana ash-shamsiyya shine lissafin da ake yi da rana, fitowar rana da faduwarta, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Idan rana ta fito ta faɗi ɗaya, ta sake fitowa ta faɗi biyu. Kun ga yanzu wannan watanni na boko, January, February, March da wannan ana lissafa su da fitowar rana da faduwarta. Sai a ce yau kwana kaza wata ya ƙare. Amma wata na musulunci ana lissafi ne da wata. Idan wata ya fito sai a ce yau 1 ga wata. In aka ana lissafi aka yi 29 sai a duba wata, in ya fito to 1 ga wata washe gari. In bai fito ba sai a cike kwana 1 zama 30, sai kuma a ɗora lissafi, tunda watan musulunci baya wuce kwana 30. To ita sana shamsiyya suka ce ita ce wadda take shekara 300 ɗin. Ita kuma sana kamariya idan da ita aka lissafa to za a samu 309, domin duk shekara 100 to a kamariya akan samu ƙarin shekara 3 a kai. Da Haka idan mun lissafa shekara 100 a lissafin shamsiyya, muka ce shekara 100 yau cir, to za ka tara a lissafin kamariya 103. To da haka da Allah ya ce suka zauna shekara 300 a lissafin shamsiyya, ƙarin tara ɗin a lissafin kamariya sai zama shekara 309. Ina ba ta an gane. In kana so gane haka, inda ka riƙe ranar da aka haife ka, shekarar da aka haife ka a lissafi miladi da kuma lissafi hijiri, in ka lissafa sai ka ga bambanci. Yanzu in kana da ɗa, in kai kila kai ba za ka iya tuna ba, tunda lokacin da aka haife ka ai ba za ka iya riƙe ba in ba gaya ma aka yi ba. Amma kila kana da ɗa, in ka riƙe an haife shekara ta 1400 da kaza, da 20 ko da 15 ko da kaza, sai kuma ka ce to na boko an haife shi 1990 kaza ko 80 kaza, in ka lissafa adadin shekarun sai ka ga ai akwai ɗan bambanci tsakaninsu. To suka ce haka shekarun suke ƙarawa. Da haka a nan Allah ya faɗi lissafi biyu. Shi yasa waɗannan watanni na bature za ku ga su ba sa canzawa, yadda suke haka suke. Yanzu misali za a ga dai inda aka je aka dawo sai ga dai idan watan August ya ana yin ruwa da yawa a ciki. Da zarar watan June ya kama aka doso June aka yi mai sai ga ana June ya zo, July ya zo, damana bata ba, sai an ga cewa kai bana dai abin sai addu'a. Saboda an saba da'ima a cikin wannan lokacin ruwa yake sauka. Amma a watanni na hijiri za ka tara ana bambanta. Shekaru baya can can da ana yin azumi cikin tsananin zafi ne, ba ma maganar damana. Lokaci yana canza yana canza, sai gashi yanzu ana yin azumi cikin damana. Sai gashi yanzu wata shekara sai ga cikin August ake yin azumi, ana ma tsakiyar ruwan. Wajen shekara kuma sai ga kafin watan ya zo. Saboda su waɗannan watanni na musulunci suna bin lissafi ne, da haka suna caccanzawa. Shi yasa ko tsarin albashi ake yi da watan bature, dan shine baya canzawa. Amma na ya caccanzawa yake. Ko kalanda za a tsara ake yi da watan bature. Saboda yanzu ka tsara kalandar ka da wannan watanni na musulunci, ba maki lokacin da ka lissafa kaza zai faru, kazan ba zai zo a wannan watan ba. Shi yasa zaka tadda hatta ƙasashen Larabawa inda suke amfani da kwanakin wata hijiriya, sukan tsara abubuwan su ne sukan kallon wannan da yake na miladi cikin wannan watannin dai. Tunda muka je jami'a zaka tarar galibi a irin wannan watanni da an ce watan 6, watan 7, watan 8, watan 9 ake yin hutu a jami'a. Kuma har yanzu ga hakan ne tsarin. Amma kaga mu har muka gama jami'a ba ma zuwa hutu da azumi, dan hutun baya kama cikin azumi. Amma yanzu gashi yana kama cikin azumi. To watannin dai na bokon suna nan yadda suke, amma na musuluncin shi yake caccanzawa. Shi yasa ba a fitar da zakka, ba a lissafin zakka da na bature, ba a lissafin idda da na bature. Duk wani abin da shari'a ta ce kai lissafi, za ka yi lissafi ne da watan sama a gurin Bahaushe da yake cewa watan sama, ma'ana watannin musulunci. Kada ka zo ka ce ai ne a Januwari nake fidda zakka, da haka in Januwari ya fito, a'a, ba wani Januwari. Sai dai al-Muharram ko Safar ko Rabi'ul Awwal ko Rabi'ul Sani ko Jumada Awwal ko Jumada al-Akhir ko Rajab ko Sha'ban ko Ramadan ko Shawwal ko Zulqa'da ko Zulhajji. Waɗannan su ne watannin da za ka yi lissafi da su. To a nan suka ce Allah ya faɗi duka biyun. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Usaimin rahimahullahu ta'ala cikin tafsirin shi mai suna at-Tafsirus Samin, an tattara an sa mai suna at-Tafsirus Samin, da ya zo shi a nan yake cewa a'a, shi ba ya saba da yawa daga cikin malaman tafsiri. Yace a nan abin da Allah yake so ya faɗa lissafi ɗaya ya faɗa. Walabisu fi kahfihim, sun zauna cikin kogonsu salasa mi'atin sinina wazdadu tis'a, shekara 309. Lissafi ɗaya ne. Me dalilin ka ya Sheikh? Yace ai a gurin Allah lissafi ɗaya ne. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard. Adadin watanni a gurin Allah waɗannan watanni guda 12, wanda kuma mun san tabbas ba su ne Januwari da February ba. Da haka ya ce ba ruwan Allah da wancan, wancan wani lissafi ne nasu. Da haka a nan Allah ya ce sun zauna cikin kogo salasu mi'atin sinina wazdadu tis'a, sai ka ce shekara 309. To sai wani ya ce a to me yasa Allah bai faɗi shekara 309 a dunkule ba? A larabci ai zaka iya faɗar ta ba da wannan uslubi ba. Sai ce saboda a kiyaye yadda ayar take karewa. In ka duba jerin ayar za ga ai tana karewa ne da alif alif a ƙarshe. Ma'ana yanzu ɗauko jerin, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idza nasit wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadha rashada ولبثوا في كهفهم 300 وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض Absir bihi wa asmi ma lahum min dunihi min waliyin wala yushriku fi hukmihi ahada. Yace haka ayat take karewa. To dan a kiyaye wannan tafiya din siyakin ya zo a haka. Haka dai malam yayi nashi bayanin. Amma yawanci duka malaman tafsiri in ka karanta abincin da na faɗa na cewa shekaru biyun Allah ya faɗa, suka ce haka yake nufi. In ka ɗauki Ibn Kasir, ka ɗauki Ibn Ashur, ka ɗauki Ibn Jarir Tabari, ka ɗauki Imam Al-Qurtubi, ka ɗauki Adwa'ul Bayan, duk wancan bayanan za gani. To amma da yake ita fahimta kowa da yadda Allah yake bashi. Kaga shi tafsirin malam shi ma yana da wajahi ai, domin ya ce Allah lissafi ɗaya ya sani. To amma kuma ba ta waje fuska za a iya cewa kuma ai ba abin da Allah bai sani ba, ba abin da Allah bai sani ba. Ai ba za mu ce Allah bai san shamsiya da kamariya din ba duka, ba za mu ce Allah bai sani ba. Da haka dai sai mu ban mai istinbatin shi, amma dai abin da jamhurin malamai suke faɗa kenan. Wannan shine adadin shekarun da suka zauna. Sai Allah ya ce qulillah, ka ce Allah a'lamu bima labisu, qulillahu a'lam bima labisu, ka ce Allah ne mafi sanin abin da suka zauna. Ma'ana in ma wani yana da ilimin kwanakin da suka zauna, to Allah ne ya san adadin kwanakin da suka zauna, kuma gashi Allah ya faɗa. Lahu ghaibus samawati wal ard, gaibun sammai da kasai janna Allah ne. Wannan mun sha maimaitawa, duk wani abin da ya shafi gaibu wannan ilimin shi yana ga Allah. Sai wanda Allah ya ga dama sai ya sanar da shi wani abu daga cikin gaibu. Da zarar kuma an sanar da shi ya tashi da gaibu a gurinsa. Abu yana iya zama gaibu a gurinka, a gurina ba gaibu ba. Ya iya zama gaibu a gurina, a gurinka ba gaibu ba. Da haka akwai gaibu mutlaki, akwai gaib an-nisbi. Al-ghaibul mutlaq shine wanda ba wanda ya san shi sai Allah. Al-ghaibun nisbi zaka samu wani ya sani wani bai sani ba. Yanzu in na zo na tsaya ƙofar gidanka, cikin gidanka a gurina gaibu ne. Ɗaki nawa ne, ina ɗakunan suke kallo, yaya yake ban sani ba tunda ban taɓa shiga ba. Amma kai gare ka ba gaibu ba ne, tunda kai ciki kake kwana, kai kake shiga, kila ma kai ka gina kayanka. To kaga kai gare ka ba gaibu ba ne. To gaibi mutlaki ba wanda ya san shi sai Allah. Duk wani abin da za ka kawo cewa manzon Allah ya ba da labarin kaza zai faru, wannan gaskiya ne. Manzon Allah ya ba da labarin ashratu sa'a, alamun tashi alkiyama. Manzon Allah ya ba da labarin abubuwa da dama, wannan yana cikin abin da Allah ya sanar da shi. Yana cikin abin da Allah ya sanar da shi. Dan Allah ya ce ma kana Allahu liyazara almu'minina ala ma antum alaihi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib wa ma kana Allahu liyutli'akum ala al-ghaibi walakin yajtabi min rusulihi man yasha. Allah yana zabar wanda ya ga dama cikin manzannin shi sai sanar da shi. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin. Wannan ba wani malami da yake jayayya da wannan, amma mutlaqin gaibu Allah ne kaɗai ya sani. Domin dole ka yadda akwai ilimin da ba wanda ya san shi sai Allah, domin ba wanda ya daidai da Allah wajen ilimi. Sai Allah ya ce absir bihi wa asmi, ai innahu labasirun bihim wa sami'un lahum. Ma'ana Allah yana ganin su yana ji. Wannan an kawo shi a siga kamar ta ta'ajjubi, dan ana abin da ake so a nuna yadda jin Allah yake da ganin Allah ya wuce yadda yake kamantawa. Ma lahum min dunihi min waliyyin, ba su da wani koma bayan Allah. Ana aka ce lahum, damiri zai kuma zuwa ga ashabul kahf. Ashabul kahf ba su da wani waliyi, wani majibincin lamari koma bayan Allah. Wasu ka ce lahum ɗin nan zai koma zuwa ga dukkan halitta gaba ɗaya, ba su da wani majibincin lamari min dunihi koma bayan Allah, ba su da wani wali. A nan dangane da abin da ya shafi walaya, walaya kala biyu ce. Akwai walayati mulkin wa qahrin wa nufuzin, jibinta ta ƙarfe da tilastawa da dole mutum ya zama ya yadda da wannan abu. Wannan kowa ma kana iya cewa ƙarƙashin walayar Allah yake. Shine Allah ya ce summa ruddu ila Allahi maulahumul haqq. Ana Allah yana magana kafirai, amma ce ruddu ila Allahi maulahumul haqq, saboda a nan walaya ce ta qahar, ma'ana Ubangiji mai tirsasa su, mai saye abin da ya ga dama akan su ba su canza ba. Akwai kuma walaya ta soyayya, ta ba da lada, ta taimako, wannan kaɗai ga muminai take. Allahu waliyul ladzina amanu. Anan ala inna awliya Allahi, da haka su muminai su ne kaɗai suke da wannan walaya ɗin. To a nan malahum min dunihi min waliyyin, ba su da wani majibincin lamari da zai ba su lada ko ya taimake su ko ya ba su nasara kuma bayan Allah. Wala yushriku fi hukmihi ahada, kuma baya tarayya da Allah madaukakin sarki wajen hukuncin shi, baya hada wani da Allah wajen hukunci, ma'ana hukunci na Allah ne shi kadai. Nan la yushriku in ka karanta shi da arrufa da addam akan labazin, akan fi'ilin yushriku, sai zama laɗin ta zama lace nafiya, wala yushriku baya haɗawa. Amma in ka karanta shi da sukun, wala yushrik, to sai zama lace nahiya, ta hani ce, ma'ana kada ya shirka. Amma dai duka ma'anar abin da ke nuna hukunci gaba ɗaya na Allah ne, ba a haɗa Allah da wani a wajen hukunci. Kamar yadda ayoyi da dama suka nuna, Allah ce inil hukmu illa lillah amara Allah ta'budu illa iya. Can Allah ce inil hukmu illa lillah alaihi tawakkaltu. Da faɗin Allah wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Duk wannan ayoyi suna nuna hukunci na Allah ne shi kadai. To a nan sai yake nuna mana ashe duk wani hukunci da ba na Allah ba, ba hukuncin daidai ba ne, shirka ne. Amma malamai na kasawa, akwai hukunci da yake idari ne, hukunci ne na idara, hukunci ne na tsari, akwai kuma hukunci shar'i. Alhukumul idari idan bai saba na Allah da manzansa ba laifi, ba a cewa mutum ya yi shirka da yayi. Me ya alhukumul idari? Misali a ce an tsara nan ofis ne, ga ofishin wane, ga ofishin wane, ga wane ne shugaba, nan guri kaza ne, nan guri kaza ne. Wannan ba za ka ce ai wannan dokar ba ta Allah ba ce, a'a, bai saba ta Allah ba. Kamar yanzu dokokin tafiya akan hanya ne, an yi maka titi an ce in za ka tafi binan hannun, in ka da binan hannun, ai ba alkur'ani aka rubuta kai haka ba, aka yi haka ba ko? Kaga tsari ne da aka yi na zamantakewa. Kila da motocinmu da ba ɓangaren hagu suke ba, ɓangaren dama ne, kila ba haka za a tsara titin ba. Inda mutum zai hau badamiya yanzu ya tuƙi, wahala zai sha. Kila an tsara titin ne ganin yadda motocin suke. To kaga aka sa maka danja in ka zo traffic, aka je in kaga ta kunna ja tsaya, in ta kunna a shuɗi ka wuce. Wannan kaga duk tsari ne aka yi na zamantakewa. Aka zo aka yi tsarin kotuna, aka ce alkali ka zauna a nan, nan za ka dinga zama da ƙarfe kaza zuwa kaza ka tashi. In an kame laifi, in ya yi laifi a ce a je a rube shi a kurkuku. A zamanin manzon Allah babu kurkuku, amma yanzu ana da gidan kurkuku, ana da gidan yari da ake sa mutane a kulle. Duk wannan bai saba addini ba, tsari ne idari. Sai jina Umar da ya zo zamanin shi sai ya kawo diwani, diwani da ake rubuta sunan mutane. A zamanin manzon Allah ba wannan. Sai jina Umar da ya zo shi ya fara kawo kurkuku da ake dabe mutane. A zamanin manzon Allah ba wannan. To wannan kuma duk ba inkari ba, dan wani abu ne da yake idari. Don ana samun masu zafin kai sai waje ce shi ba zai matsiya ba, ai ba dokar Allah ba ce. In ba ta saba ta Allah ba laifi. Amma alhukumu shar'i wannan Allah ne kaɗai yake banta da shi. Shine dai ayoyin can suke magana. A zo a ce kaza addini ne, kaza ba addini ba ne, kaza wanda hukunce hukunce da ke cikin Alkur'ani na cewa ga yadda al'amura za su tafi, to wannan dole abi abin da Allah ya tsara. Idan aka saba, mutum ya saba, to yana kaiwa hukunci da abin da Allah bai saukar ba kafirci ne. Hukunci da dokoki na ƙasa na constitution kafirci ne. Wannan muna magana hukuncin yin aiki ɗin kafirci ne. Amma malamai na rarrabewa, ba kowanne mutum ba ne zaka ce kafiri ne idan ya aiki da shi. Amma aikin kafirci ne ba daidai ba ne. Domin me? Allah ya gaya mana cewa masu yin wannan su ne wanda ba su imani da Allah ba. Har Allah yake mamaki, alam tar ila allazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghuti wa qad umiru an yakfuru bihi. To da haka irin wannan hukunci idan ya saba na Allah da manzansa, wannan shi ake kira hukunci na dagutu, ba za a yi biyayya ba, sai dai ga wanda ya shiga ragaman anhu, tilasta shi aka yi, ma'ana dole ne, ba shi ya zaba ba. Wannan kaga ba za ka yi mai hukunci da wanda yana da son rai ba. Wanda zai yana ganin wannan hukunci fa ya fi na Allah. Yanzu kamar masu cewa gaskiya a yanke a ɓarawo hannu, gaskiya wannan hukuncin ba daidai ba ne, wannan kafirai ne. Ko masu cewa gaskiya yanzu tsarin yanzu ya fi na da. Kun ga da ba idan mutum ya zina jebe shi ake, yanzu ko sai dai a je a ribe shi. Wanda duk ya ce na da ya zama ɗan ƙauyen tsari ne, yanzu ne daidai, ya kafirta. Amma mutum ya ce na Allah ne daidai, ce kai ya aka yi ga an kama ɓarawo ka ce a je a ribe shi baka yanke hannu bai ce in ma na ce a yanke ba yanke za a yi ba, kuma na Allah ne daidai. Wannan dai to wannan ba kafiri ba ne. Hukuncin shi zai iya zama mataki-mataki zuwa har yadda zai iya kaiwa zuwa gare shi. Wannan malamai sun yi dogon bayani dangane da abin da ya shafi wannan. To yana da kyau Mutum ya dinga koma bayanan malamai dangane da abin da ya shafi irin waɗannan abubuwa. To a nan Ubangiji ya kore yin shirka, tarayya da shi wajen hukunci. Hukunci, haƙiƙanin hukunci na Allah ne maɗaukakin sarki, shi kaɗai za a karɓi hukunci a gare shi. Ina ga wannan gabar ita ya kamata mu tsaya a kanta, domin daidai gurin tsayawa kenan. Kuma kamar yadda muka ambata, a yau muke sa ran za mu rufe wannan tafsiri mai albarka. A godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda shi ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ba mu iko, ya ba mu dama har muka gabatar da abin da muka gabatar a cikin wannan wata mai albarka. Don haka dukkan godiya da yabo da kirari sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai. Muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin sarki bisa wannan ni'ima da ya mana. Babu ko shakka mutum ya rayu zuwa wannan wata mai albarka kuma ya zama har ya samu gabatar da wani ɗan abin da yake ganin na alkhairi ne, to babu shakka wannan ni'ima ce daga Allah ba karama ba. Wani ya rayu zuwa ga watan amma bai iya yin azumin ba, balantana ya je gurin karatu tafsiri ko ya tafsiri. Wani kuma ya rayu ya yi azumin amma bai iya zuwa gurin karatu ba ko sau ɗaya. To da mu da ni da na gabatar da tafsirin, ko in ce da mu da muka gabatar da tafsirin, da ku da kuka saurara, duka ni'ima ce ta Allah da ya wajaba mu gode wa Allah akan ta. Da haka muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki bisa wannan ni'ima da ya mana. Sannan kamar yadda muka saba cewa shi wannan tafsiri ba yiwuwa sai da gudunmawar mutane da dama. Alal haƙiƙa ban san adadin waɗanda suke ba da gudunmawa wajen tafiyar da wannan tafsiri ba. Akwai wanda suna taimakawa da aljihunsu, akwai wanda suna taimakawa da lokutansu, wasu suna taimakawa da shawarwarinsu. To dukkan waɗannan muna miƙa godiya gare su. Ba za mu manta su ba, da'iman a koyaushe idan muka zo za mu gode musu kan wannan aiki da suka yi. Muna roƙon Allah ya sanya wannan gudunmawa da suka bayar cikin mizanin ayyukansu. Allah Maɗaukakin sarki ya ninninka musu abin da suka bayar, da wanda ya ba da lokaci, da wanda ya ba da kuɗi, da wanda ya ba da shawara, tunani, duk Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Nakan kamar yadda nakan faɗa duk shekara, ba mu cika son ambatan suna ba, dan wajen ambatan suna zaka iya mantawa da wani kuma ya cancanta ka ambace shi, sai ya zama ɗabi'a ɗan adam zai ji ƙila ba daɗi. To amma muka dunkule, Allah ya sani, Allah ya bi mu sanin kowa da abin da ya bayar da irin gudunmawar da ya bayar, da Allah ya sani. Da haka mukan dunkule mai addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan ba za mu manta da wanda suka ɗauki nauyin yaɗa wannan tafsiri a kafar yaɗa labarai ba, musamman gidan rediyon Pyramid. Ana sanyawa kullum ƙarfe 8:30 zuwa 9 na safe. Hakika kowa ya san cewa ba kyauta ake sa irin wannan karatu ba, maƙudan kuɗi ake bayarwa. To waɗanda suka bayar muna musu addu'a, Allah ya ninka musu abin da suka bayar, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya ƙara mana irinsu a cikin wannan al'umma tamu waɗanda za su dinga ɗaukan nauyin yaɗa alkhairi. Haka nan ba za mu manta da ku da kuke halartar tafsiri ba. Ni da nake zuwa in gabatar da tafsiri, inda zan zo in tarar babu wanda zai saurara, dole zan tafi, ba zan ji daɗi ba. Da haka masu halartar tafsiri babu shakka sun ba da gudunmuwa ba karama ba, manya da ƙanana. Akwai waɗanda suke iyaye ne, wasu ma kakanni ne, kamar irin su Alhaji Haladu, kaka ne a gurinmu, ya wuce matsayin uba. Kun ga koyaushe muna zuwa mu tarar da shi cikin masallaci, wannan yana ƙarfafa mana gwiwa. Haka nan matasa, 'yan uwanmu matasa da suke zuwa, wasu ma duk kawunan su ba hula saboda tsabar samartaka, su ma wannan babu shakka suna ƙara mana ƙarfin gwiwa. Da duk wanda yake halatta da kuma wanda yake ji daga gefe. Akwai wanda suna ji da gefe, kasancewar su matan aure, wani kasancewar sa kila sana'a shi ba za ta ba shi dama ya zo ba, amma sibika tana kai masa, wasu kuma suna gefe suna ji. Duk wannan muna haɗa su cikin addu'a ta alkhairi. Ubangiji Allah ya haɗa mu aladan gaba ɗaya. Ba za mu manta da 'yan agaji ba, su ma sun ba da tasu gudunmawar kuma suna kan bayarwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Dukkan wani wanda ya sa hannu wajen gabatar da wannan tafsiri, muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma muna roƙon Allah abin da muka karanta muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka faɗa na kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana. Dukkan ɗan adam mai kuskure ne, babu wani wanda baya kuskure. Sai dai mafi alkhairin mai kuskure shine wanda idan yayi ya gane kuskuren shi zai gyara, zai tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ina jin daɗin tunatar da ni da faɗakar da ni da wasu daga cikin ɗaliban ilimi sukan yi. In na yi magana su ce, "Malam, kaza da ka ce ai ga yadda yake ko ga yadda lamarin yake," cikin kyakkyawan uslubi mai kyau. Babu shakka wannan tabarki ne mai kyau. Shi kansa mai karatu zai samu kwanciyar hankali na cewa idan ya faɗa abin da ba daidai ba, akwai waɗanda za su tuna su faɗakar da shi su gyara masa.
Da haka dukkan waɗannan muna godiya zuwa gare su. A dunkule, kamar yadda na faɗa, muna godiya ga duk wanda ya ba da gudunmawa wajen isar da wannan tafsiri. Kuma godiyanmu ta farko da ta ƙarshe ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sai idan Allah ya kai mu wata shekara da rai da lafiya, akwai yiwuwar mu ɗora mu ci gaba da wannan tafsiri. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana zunubanmu, ya yabe mana kurakuranmu, ya kuma datar da mu cikin wannan wata mai albarka, ya karɓi abin da muka gabatar na azumi da kuma abin da muke gabatarwa, ya yafe mana da abubuwan da muka yi ba daidai bai jikan iyayenmu da kakanninmu da 'ya'yanmu da matanmu da duk wanda ya riga mu gidan gaskiya. Allah ya ba mu damana mai albarka. Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka ba mu damana mai albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا